Sai zanto ne sai kirkiro musu bari mu ƙoƙari mu dinga aure amma ba ku sani ba. To wallahi mu taka wa kanmu birki, musamman kuma duk rikicin a gindin iyaye mata ne, wallahi azim. Don da musamman akwai lokacin da aka kira Sheikh Muhammad Abbaji, muka je nan ƙofar Shehu, mata ɗan ƙungiyar Kanin Borno suka kira shi don ya musu wa'azi. A cikin tambayoyi da aka kawo wannan sai ya sake zama sabon lata a wajen malam. Tamba ɗaya da na karanta ya da kusan suka wani kafin. Su suna cewa a'a, ai mu ma muna aike da wani abu idan aka tashi auren yar namu, muna yi musu kaza, mu ba da riguna, mu ba da kayan gara, mu ba da wane ne. Malam ya ce to wa yake ku bayar? Ya ka zo nema ya za mu ba ku? Ba mu tsora maka wani wahala ba, kar ka tsora mana. La darara wala dirara. In kun ce a'a haka ne, to al'ada ne kuka ɗauka. Shi kuma al'ada daman an ɗauko ta an zo a sa a musulunci, sai a rasa an da za ka soka ta, ka soka nan ta ƙi shiga, ka soka nan kuma ta dame ka kuma daga baya. To kun ji, ni wallahi ban taɓa jin wannan labari ba. Yarinya shekara 40 ba ta yi aure ba, ko ba wai ta rasa masoyi ba fa, a'a, matsalolin auren ne suka sa aka ja da baya. To don Allah don Annabi, wanda ba su ji ba ma, don Allah ku gaya ƴan uwa mata, don iyaye mata kuna jin ƙarfin mazan ku, wanda in maza suka ce ayi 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 kaza ayi kaza, sai ku matsa sosai, wallahi duk shi yake kawo wannan. Allah ya sa mu gyara, kar Allah ya kawo wannan irin abun a nan ƙasar mu, don Allah don Annabi. Kuma duk wallahi Allah ya kawo duk sai an tambaye ku, ko mace ne, duk kowace mace sai an tambaye ta. Don iyaye sun za su ce ina kayan uwa, ina kayan, ina aka yi kaza, an gawaye, an kaza kaza. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi in ba haka ba abin da suka shiga din wallahi ba mu mai da hankali ba za mu shiga. Don Allah da Allah, mutum kawai a tambaye shi sadaki, ya kawo sadaki, shi kenan ku tattara ta ku kai haka nan san sadakin da aka kawo ku saya mata ɗan abin da ya kamata ku kai. In yayi magana samun yarinya ta nema, kuma yarinya da uba ba masu arziki ba ne. Yawa saboda ka ga yarinya nan. Kuma tun da wuri ku dinga faɗan wannan ɗin. Kar ka sa zuciya mu kawo riguna, kar ka sa zuciya. Kuma ku wannan na iyaye mata kenan. Saura nawa? Saura na yaran mata ƙawaye. Don Allah don Allah ku shafa wa kanku ruwa. Don na gani, na sake gani, na kuma gani wanda ƙawaye suka hana ta auren wani mutum mai daraja wanda take so, daga baya sai tana kuka ta hawayenta, wallahi alazim. Wallahi alazim na gani da kaina. Ƙawaye suka hana ta. An shirya da shi cewa ba ƙawaye, sai ƙawaye suka je suka rubuto wasiƙa sun shida, takalmi, jaka da kuma turmin atamfa mai tsada kuma suka faɗa. Yace a to don haka ai ba mu yi wannan ba, eh ai ƙawaye ne suka yi, shi ke ne shi ya janye. Daga baya ma ake dawo ya ce a'a shi ya janye. Tana kuka da hawayenta, wallahi alazim. To saboda haka ku iyaye mata ga naku, ku ƙawaye kuma menene ƙawaye? Menene ƙawaye? Kuma sai an biya ku, sai an yi wani abin nan, sai an yi menene. Ku je mata ku yi mata nasiha na zaman aure. Yan makarantar islamiyyan ta ku je ranar auren ku yi mata nasiha. Na menene za ku ce sai an ba ku wani abu? Wato ba ra'ayi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kun samu wani riba sai an biya ku wani abu. Ne na ta ma in ya samu dan kaɗan yayi kayan sawanta ba tilasta miki ba. Bare ku kuma ku ce dole sai an muku kayan sawa ne. Haka ya sa ya miki nauyi kuma ya fasa auren ƴar uwarta ku. To wannan shine alkhairi. To Allah ya ba mu ikon tsayar da wannan abu. Har mu Allah ko da dan ƙara.
Kuma wani abu da za ku lura shine duk wanda yau har ita ta kai ta aurar da ita, alal aƙalli kila ita ɗin da za ta aurar da ita yau ta kai kusan shekaru 20 kenan da yin aure baya. To lokacin da za a aure ki ke shekaru 20 baya, wani hidindimomi aka miki? Yanzu kuma ke kika matsa sai an yi wa yarki. Ɗaya kenan. Baya da haka yaso da dama za ka ga mutum lokacin da ya auri matarsa suna cikin hali na talauci, daga baya kuma Allah ya wadata su. Wannan shi ya fi yawa a cikin rayuwa. Lokacin da mutum ya faro rayuwarsa yana cikin hali na talauci, yana cikin hali na rashi, yana cikin hali na kaza, amma nan gaba sai ga Ubangiji ta'ala ya arzuta shi, tunda arzikin a hannun Allah yake. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Haka Ubangiji ta'ala ya nuna. Halittu da suke tafiya a ban kasa ba su suke ɗauke da arzikin su ba, Allah ne ke arzuta su. Ha kuma mutane Allah ne ke arzuta su. Shi Allah kuma shine as-sami'u kuma shine al-alim.
Don haka ya kamata mu yi hatara. Kuma irin yadda na faɗa, takaicin da za mu ji shine mu ji takaicin su ƙulla alaƙar su su kaɗai ba ta aure ba, mu rinka jin zafin wannan a jiki. Amma galibin iyaye ba sa jin wannan zafin. Tunda da yarinyar tana karatu su je can su duk abin da za su yi ba da sunan aure ba, ba a saba ita ba a yi mata komai ba, amma kuma ta hana a yi aure, amma kuma ba ta hana a yi alaƙa wanda take ba ta aure ba. Dan ba wanda za ta iya katangance yarta yau da ta kai yar shekara 18 19 ta ce ba za ta je ko ina ba, tunda za ta fita je makaranta. Kuma ita ta fi ki wayo a yau, ta san yadda za ta yi miki wayo. Shi ma saurayin ya san yadda zai wa babansa wayo. To ya zami da wannan? Sannan kuma maganar ta yi sha'awa, tunda ta kai shekarun da dole ta yi sha'awa, ba wanda ya isa ya cire mata sha'awa. Shi ma namijin ya yi sha'awa, ba wanda ya isa ya cire masa, domin fitra ne Allah ya halicci dan adam akan wannan. Ba ya da wata ganuwa ko katanga ta ayoyi da hadisai da takawa da za ta hana shi biyan buƙatar sha'awarsa. Idan ka haka ya kamata mu lura da wannan. A gaskiya kar mu bari al'adu su gurɓata mana al'amuran, mu ji tsoron Allah akan wannan. Allah ya kiyaye mu.
Amin ya rabbul alamin. A sai tambaya ta gaba, wata ƴar uwa tana tambaya cewa shin Allah ya ta malam, wani ruwa da yake zuba a game da mai ciki wanda take gab da haihuwa, to wannan ruwan da yake zuba kafin haihuwa ta zo, shin za ta yi sallah ko kuma za ta bar sallah ne don ganin wannan ruwan da yake zuba a jikinta?
Saboda alaƙarsa da haihuwa, shi yasa malamai suka riskar da shi da hukuncinsa cewa daidai yake da na jinin biki. Yadda jinin biki ke hana sallah, haka zai hana sallah. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ba ya da siffofi na jinin biki, da haka ba zai hana sallah ba. Na fi yarda da ra'ayi na biyun da yake nuna ba zai hana sallah ba, sai in muna da nasi karara a kansa.
So sai wata tambaya ta gaba wadda take ba ta da daɗi ƙwarai. Yar uwa tana cewa shin Allah za ta malam, mutum mace ce da matarsa ita kaɗai ce a wajenta. Mace ce da mijinta, wallahi saboda wasiƙar ba daɗi. Mace ce da mijinta ita kaɗai ce a wajen mijin. To idan mijin ya ce ne ya kawo, maimakon ya kawo matar shi sai ya kai wa mahaifiyar shi a karmakallah. To in ya kai wa mahaifiyar shi, shi kenan ita ce za ta yi abincin. To ita kuma matar idan ya zo wajen ta ce a'a ai yau ba kwana na ba ne, sai ka je wajen mahaifiyarta. To wai yaya aurenta wanda take faɗan haka ɗin?
Wannan kalma da ta faɗa kalma ce ta rashin kunya, rashin kunya na ƙarshe, rashin mutunci na ƙarshe. Bai dace ki faɗi wannan kalmar ba, domin kin riga kin san cewa inda ba wanda zai zama a duniya sai su biyu, shi da mahaifiyarsa dai ba zai aure ta ba. Bai kamata ki faɗa masa wannan. Akwai jin takaici, bai kyauta ba abin da ya miki. Me je ya ɗauki ce fa zai kawo mahaifiyarsa ta yi girki, ke ce ya kamata ki girki. To amma ke kuma ki faɗa masa wannan magana, laifin da kika faɗa na wannan kalmar ya fi shi laifin da ya na kai masa ya abinci. Da haka wannan rashin kirki ne. A gaskiya duk wanda ta yi wannan ta yi istighfari kuma ta ji ta nemi mijin ya yafe mata bisa ga wannan rashin mutunci da tsiwa da ta yi. Wannan ba daidai ba ne fa. Da haka ya kamata a kiyaye.
Sai tambaya ta gaba, ƴar uwa tana cewa wai shin Allah ya gata malam, wai gaskiya ne idan mutum ya yi rashin lafiya ya ƙi neman magani, wai in wannan rashin lafiyan ta zamo sanadin rasuwar shi, wai ya zama ɗan aljanna?
Ya danganta me yasa yake neman magani. Idan cikakken imaninsa da Allah, da dogaransa da Allah, da yarda da cewa abin da Allah ya ɗora masa na cuta ɗin nan duk da akwai zafi da radadi a jika, amma akwai hikima ta Ubangiji. Wannan ne ta sa ya ga kawai ba zai nemi magani ba, zai haƙura har sai Allah ya ɗauke dan kansa. To manzon Allah ya nuna masu irin wannan suna cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna da gairi hisabin wala azab. Cikin hadisin Abdullahi dan Abbas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Amma idan mutum zazzaɓin yana damunsa zai je ya faɗa mutane. Shi bai je asibiti ba amma ya je ya faɗa mutane. Ka wallahi yau bana jin kaza, ka wallahi yau ciki na ciwo yake, wallahi yau zazzaɓi ne kike fama da shi. To gara ma tun da farko ka je wajen likita ka samu magani, kar ka ɓata kanka lokaci. Don maganganun da kake din zai sa a rushe lada.
Da ya kamata ka samu. Amma idan kai shiru ka jure shi kenan magana ta riga ta wuce. Imamu Sha'abi ne ya ɗauki kusan ya ga wani mutum a masallaci yana roƙon mutane wani abu, ya kira shi ya ce kai bai kamata ka yi roƙo ba. Wani lokaci ya sake ganin shi, ya kira shi ya masa faɗa, ya yi masa duk ya ga bai ji ba, sai ya kirawo shi ya ce kaga idanun nan na guda biyu? Ce eh. Yace me ka gani? Yace lafiyar su kalau. Yace to wannan na gefen dama yau shekara 8 bana gani jiki, ban taɓa faɗa kowa ba sai kai a duniya. Dan bai kamata in kai buƙata ta auren wani ba sai wurin Allah. Kai ma na faɗa ma da in maka wa'azi. Ma'ana in dai zaka faɗa wa mutane to ka riga ka rushe abin. Amma idan ka jure kai kaɗai matsalar take damun ka, to wannan na ƙara baka lada. Idan mutum ya nemi magani ko ba haramun yayi ba, ja'izi ne ya je nemi magani. Amma in ya jure har haka ta faru, lalle yana cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab, kamar yadda manzo Allah ya nuna ya hadisi.
Allah Allah. To wai aka maka Allah, wai gaskiya ne idan mace mata ta ba ta da lafiya sai aka ce wai ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne nema mata magani, sai kuma ɗebe ta gaɓe gaɓe in kai wajen iyayenta in ce eh ga nan ba da lafiya, yi mata magani, sai ta warke kuma yanzu ɗauki a bata. In haka daidai ne?
Wallahi ni dai har yanzu ban yarda da wannan fatawar ba ta cewa wai ba dole ba ne. Har yanzu ban yarda da wannan fatawar ba. Abinda na fi gamsuwa da shi lallai nauyi ne a kansa ne ya nema mata magani. Wajibinsa ne ya nema mata magani, irin yadda ma wajibinsa ya ciyar da ita ya shayar da ita. Ni na fi gamsuwa da wannan fatawar. Fatawoyi guda biyu ne nake ganin ni ban yarda da su ba da mutane suke ta su, ina ta jin malamai suna ta faɗa. Ko wanda za su ce ba dole ba ne mace ta yi girki, ganin dama ne, in ta yi ihsani ne tana da lada, in ba ta yi babu komai a kanta. Ni a fatawata da na gamsu da ita ƙarƙashin Qur'ani da hadisi dole ta yi girki. Ko wanda za su ce ba dole ba ne ba miji ya nema matarsa magani in ba ta da lafiya, ni abin da na gamsu da shi dole ne ya nema mata magani. Wannan shine ya dace da daidai. To ai mutum ma baya jin kunya da ba ta da lafiya ɗauke ta kai ta gida, da ta samu lafiya kuma sai ya ɗauko ta. Ai sai mutum ya ji kunya ba in yana da, in dai akwai ta ido ya kamata mutum ya ji kunya gaskiya. Eh.
Sai tambaya ta gaba, a yar uwa tana cewa wai shin Allah ya ta malam, wai gaskiya ne wai an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana jin kunyan ko ɗa mace ko ɗa namiji wanda ya rasu bai aure ba? Wai wannan hadisin inganta?
Wannan hadisin yana buƙatar bincike. Yana buƙatar bincike domin abin da ake gina jin tausayi a kansa ba shine aure ko rashin aure ba. Akwai wanda yana da aure mutumin kirki ne, akwai wanda baya da aure ko ba mutumin kirki ba ne. Kawai sai annabi ji tausayi shi dan baya da aure gashi ko ba mutumin kirki ba. Wannan ba shine ma'aunin tausayi din ba. Imani da aiki na gari shine ma'aunin tausayi.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa Allah ya ta malam, wai wannan halittun guda uku, wai ina so ka rabe mana su a makalla, ka rarrabe mana su, wai da aljani da kuma shaiɗan da kuma iblis, wai halittu ne daban-daban ko kuma duk abu ɗaya ne?
Da aljan da shaitan da iblis akwai lokacin da suke haɗuwa gaba ɗaya su ɗauki ma'ana ɗaya, amma ga yadda bayanin su yake. Na farko da an ce aljan jinsi ne na halitta wanda mu ma muke ce da su aljanu. Ubangiji ta'ala ya halicce su daga wuta, wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Sannan Ubangiji ta'ala ya ba su dama ta su ɓoye a cikin mutane, ga su ana tare da su amma ba za a gan su ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya baiwa waɗansu daga cikin su alqudra ala tashakkul, wato su iya fitowa cikin kamannin wata halitta da ka sani, kamar su fito cikin kamanni na kare ko su fito cikin kamanni na maciji ko wani abu makamancin haka. Allah ya ba su wannan damar. Sannan Ubangiji ta'ala ya ba su dama na qata'ul masafatil ba'ida fil waqtil qarib, wato cinye tazarar tafiya mai nisa a dan kankanin lokaci. Nan da minti 5 kaga aljan ya je Sokoto ya dawo. To wannan aljanu kenan a matsayin su na wannan halitta. A cikin aljanu ne ake samun shaytanu, domin shi lafazin shaytan abin da yake nufi dukan wanda ya kangare baya ji. Da haka lafazin shaytan yana nufin mabarnaci ko kangararre wanda ya kangare wa Allah. Akwai shaytan a cikin mutane, akwai shaytan cikin aljanu. A cikin mutane dukkan wanda ya kangare wa Allah sunansa shaytan.
Haka a cikin aljanu duk wanda ya kafircewa Allah shi ma sunansa shaytan. Da haka muka karanta idan muka manta ba, ko zalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli gurura. Mun karanta wannan cikin wannan surar duka kwana biyu da suka wuce baya ko wani abu makamancin haka. To akwai shaydanu daga cikin mutane, shaydanu daga cikin aljanu. Amma shi lafazin iblis shi shine shugaban dukkan shaydanu din, ma'ana waɗanda suka kafircewa Allah a cikin aljanu ko a cikin mutane, shi iblis shine shugaban su. Shi jinsin halittarsa jinsin halitta ne na aljanu. To amma tunda ya zama jagora wajen barna sai aka ba shi sunan iblis. Ina fatan kun fahimta. Wato dai a nan sai mu fitar da sakamakon cewa lafazin aljan jinsi ne na halitta, a cikin su akwai mutane, akwai a cikin su akwai musulmai, akwai kafirai. Dan su da kansu sukan cewa inna minnal muslimuna wa minnal qasitun, faman aslama fa ulaika ta'arraw rashada wa amma al-qasituna fa kanu li jahannama hataba. Su da kansu suka ce wa inna minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'ika qidada. Duk aljanu ne waɗannan, akwai musulmai akwai kafirai. Kafiran cikin aljanu sai a sa musu suna shaytanu, kamar yadda kafiran cikin mutane wanda suke jan mutane su koya musu barna su ma sai a sa musu suna shaytanu. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, kamar yadda makaranta. Amma shi iblis shine wannan dai wanda aka umarci shi ya sujada ga annabi Adam bai yi ba, idan yana alfaharin cewa shi an halice shi daga wuta, annabi Adam kuma an halice shi daga ƙasa, dan haka shi ba zai masa sujada ba. Ina fatan wannan da ya dan ba da haske game da kalmomin guda uku.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, me ta tana cewa shin Allah ga ta malam, ni ne dai nake da ciki na kwana 40. To sai muka yi shawara da mai gidana saboda ɗan da nake shayarwa da kuma laulayin da nake ciki, sai na zubar da cikin. Sai wa iyazu billah, sai daga baya ina karanta wata littafi sai aka ce duk wanda ya zubar da ciki idan an hura mishi rai, bayan an hura mishi rai tukuna aka zubar, to zai biya diya ko kuma ya yi kafara. To ni dai ba mu biya diyan ba, ba mu yi kafara ba, amma daga baya mun zo mun yi nadama da ni da mijin nawa. To abin tambayan ta yanzu aka maka Allah, shin za ta biya diyan ne ko kuma ta yi kafara ya isa ko kuma babu ko ɗaya?
To a da kwanansa 40 kaɗai bai kai lokacin da za a biya diya ba, tunda ba a busa masa rai ba. Domin 40 sau uku ne ake sannan ake busa masa rai. Domin 40 ta farko yana ɗigon mani, 40 ta biyu yana gudan jini, 40 ta uku yana tsoka, sannan daga baya sai a turo mala'ika busa masa rai. Sai kwana 40 sau uku sun wuce sannan ake busa rai. Don haka a lokacin bai kai lokacin da za a biya diya ba. Sai dai abin da aka yi laifi ne, duk da babu diya a kai sai a yi ta istighfari a tuba. Kuma abin da za a yi idan ana son a samu hutun haihuwa shine tun farko a bi matakan da kar a ɗauki ciki din, amma kar a ce kuma sai an ɗauka a zuwa ana tunanin yadda za a zubar, tunda shi zubar da ciki yana da haɗari, yana da haɗari in ba ya zama babban larura ba, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ya kamata a gane wannan. To don saboda haka kafin ma a samu juna biyu, tunda dai shari'a ta halatta mana a samu latar haihuwa tsakanin wannan jariri zuwa wancan, a samu bambanci na shekara 2 ko shekara 3, gwargwadon yadda likita ya ba da shawara, gwargwadon yadda zai dace da yanayin shi yaron da aka haifa ya samu kwari, mahaifiyarsa kuma bata zanto a wahalce a wahalce kullum ba. To wannan shine abin da ya dace a yi. Amma kar a bari har sai an ɗauki ciki sannan ana tunanin ya za a zubar ko kar a zubar. Na.
Aka maka Allah, idan har ya kai 43 ɗin in aka zubar za a biya diyan ne ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske za a biya diya, haka ne. In ba a biya diya ba a yi kafara.
Na'am, kafara aka maka Allah.
Kafara azumin wata 2.
To a nan ita za ta yi ko inda shawarar mijin za su raba aka maka Allah?
Wanda ya zubar da ciki.
Ba ruwan mijin kenan. To kuma yana bai.
Waye ya zubar?
Wallahi kuma yana.
Wato ina ga bambancin mu da akwai malamai da suke da method na karantarwa waɗanda za su rinka ba da ansa a dunkule, shi kuma Alhaji Qadir komai na son a yi na soja soja haka. Na lura don inda matsalar take shine waye ya zubar da ciki, miji ne ya zubar ko ita ce ko likita?
Ita ce ta zubar. Na'am.
Eh, Inda rikici yake kina lissafi, waye ya zubar da cikin? Ita matar ce ko mijin ne ko likita? Likita dai ba zai zo ba kawai ya zubar da ciki ba tare da ke kin ce ya zubar ba. Kuma in dai likita a nan nahiyar yake, shi kuma ya san cewa tun da kina da miji ya kamata mijin ya sani, saboda ya san akwai wani hadari da zai iya biyo baya a wajen zubar da ciki, dan zai iya zama sanadiyar mutuwar ke gaba ɗaya wani lokacin. Ya danganta girman cikin ko yanayin jiki. To a nan gurin idan har miji ne ya ba da umarni a yi, kaga kenan kafara na kansa. Wato shi ya ba da umarni yake a zuba. Shi ya ba da umarni.
To dan dama dama. Dan dama dama.
Ƙwarai da gaske. Da a kansa ne ko akan likita, cikin su biyu dole ɗaya za ta zama a kansa.
Likita ma ba ruwan shi.
To likita ba zai shi kaɗai ba sai da umarni. Shi leburanci ma ya aka biya shi. To shi ne matsala.
To Allah ya sa dai mun ji kuma mu kiyaye insha Allah. Sai tambaya ta gaba mai ita tana cewa shin Allah za ta malam, ita ce ta je asibiti, ba ga irin ta ba, ita ce ta je asibiti sai likita yake sai an ta ba da kuɗi a sayo hand glove, wani roba da ake sawa a hannu, kuma za a sa mata hannu, ma'ana wato za a sa mata hannu a gaban ta kenan. To sai ta ce ita kuma tana da azumi. To abin tambayanta a nan, a ranar dai ba ta yadda an yi ba, take za su yi tambaya tukuna. To idan ta yadda aka sa mata hannu kafin a duba wannan rashin lafiyar nata, to aka maka Allah yaya azumin ta?
Wannan baya da alaka da lalacewar azumi. Yin haka baya da alaka da lalacewar azumi. To amma wata cuta za ta kara a haka. Kun ga daga cikin matsalolin da ya sa muke cewa kenan, wato dukkan illolin da ke cikin ko lalacewar tarbiyya ko waɗansu halaye na rashin kyautawa da ke cikin harkar karatun boko a yau, dole akwai larurar da za su tilasta mana sai ‘ya'yanmu sun yi karatun nan don mu samu warware waɗansu matsalolin da in ba a yi karatun ba za a warware su ba. Yanzu idan mace ce ‘yar uwarki likitan za ta sa miki hannu, menene na damuwa a ciki da yawa? Amma yanzu matsalar namiji ne, ila namijin nan ba zan ba musulmi ba, har ne kila cutar ba ta kai har sai an yi haka ba, amma kawai dan ya wulaƙanta ki a matsayin ki na musulma. Don waɗansu likitocin a waɗansu wurare ɗin kafirai da gangan ma idan sun gama ta zo cikin hijabi za su yi mata wannan. Sai to wai lalluban da take don na me bar za su sai ta cire hijabin ta a gaban su akan abin da bai kai sai an yi wannan ba. Kun ga dukkan wannan abin da ya ja mana wannan matsalar shine rashin wadatattu na likitoci ko ma'aikata na jiya da muke da su, ta yadda muke dogaro akan abokanan adawar kuma su riƙa cin mutuncin mu suna wulaƙanta mu kan abin da bai kai sai an ga tsiraicin mu ta ba a ce dole sai an ga tsiraicin ta. Da haka dai ansar tambayar ki wannan duk wa'azi ne da faɗakarwa kawai dan saboda magance wata matsalar, amma ansar tambayar ki shine azumin ki bai komai ba dan wannan ya faru, wannan bai karya miki azumi ba.
Sai tambaya ta gaba mai ita tana cewa shin Allah za ta malam, shin ya halatta wai ita ne da mijinta dai sai ta ga yana yin fitsari a tsaye a karama kallon, sai ta ce ai in ba arna ba ba wanda suke yin fitsari a tsaye. Shi kuma sai ya ce to haka kika fahimta, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai hana ba. To wai shi wannan magana a karama kallon wai ya take to Allah ya
Haka take yadda ya faɗa miki ɗin nan gaskiya ne, ke ce kika fahimci kuskure.
Allah
Ke ce kika fahimci kuskure.
shari'a sabanin hankali.
Na'am.
Akramaka Allah, a yadda abin yake shin maza ne kawai aka halatta musu haka ko kuma a'a har kuma mata suna iya yi akramaka Allah?
Duk hukunci na musulunci, duk hukunci na addinin musulunci da Allah ya shar'anta ko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta, abin da duk ya shafi maza ya shafi mata, in ba wani dalili muke da shi ba ke bantacce. Wato asalin ita mas'alar ba wai shari'a ba ta zo ba ta ce dole sai a tsugune ne mutum zai bawali ko dole a tsaye zai yi.
Ya danganta da yanayin da ya samu kansa a ciki. In ya samu kan yanayin da zai yi a tsaye ba tare da ya ɓata tufafinsa ko jikinsa ba, to haka zai yi. In ya samu yanayin da zai tsuguna ba tare da ya ɓata tufafinsa ko jikinsa ba, haka ya kamata yi. Dan akwai lokacin da tsugunawar mutum ita za ta sa ya ɓata jikinsa, akwai lokacin da kasancewarsa a tsaye kuma shi zai sa ya ɓata jikinsa. Wannan kawai abin ake kallo, sawan abin ya shafi maza ko ya shafi mata.
Allah.
Na'am.
Alhamdulillah. Malam Jafar, Allah ya saka miki da alheri. Ba ku ci amin ba. To aka maka Allah, sai game da diya. Yar uwa ta ce to ta ji cewa idan aka kai 43 ɗin nan za a biya diya ko kuma a yi kafara. To ta ce aka maka Allah, idan diyan za a biya, to ita uwa dai idan aka ce ko uba a tsakaninsu ne dai za a samu wanda hakkin biyan diyan yake kai shi, ko kuma su taru su haɗu su biya diyan. To wa za a ba kuɗin biyan, akar makalla?
Wanda za a biya kuɗin diyar su ne wanda yake idan ya kasance misali uba ne ya bayar da diya, duk wanda ya bayar da diya ne bayar da rabo a ciki, wanda duk shi ne ya biya to bayar da koko ba dai idan ta koma kansa ba ta zama diya ba ke.
Allah. Allahu akbar.
Duk wanda shi ne ya biya babu rabo a ciki, manzon Allah ya tabbatar da haka cikin hadisi.
Na'am. To magada kenan, akar makalla?
A ba maganan gado, ai ba mutuwa ya ba da salatu gadon sa. Ba ga iyayensa ba guda biyu, idan uba ne ya biya ita uwa za a baki, idan uwa ta biya uba za a baki, in likita ne kuma yake da nauyin ya biya to su kuma za a ba su biyu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Yasa inda rikicin yake, don a nassin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu koyangi guda biyu bayi ne su biyu mata suka yi faɗa, sai ɗaya ta daki ɗaya har cikin ta ya zube, sai aka wajabta diya akan wanda ta yi duka. To kaga a nan wurin shin wanda ya umarni a yi abu shi zai ɗauki nauyin biyan diya ko wanda ya mubashara na abin, wanda ya aikin? Shi yasa muke da ɗan ruɗu kaɗan dangane da abin da ya shafi tsakanin likita da miji. Dama dai ita mace ne ina ganin babu diya a kanta, amma tsakanin likita da miji, likita shi ne kai tsaye ya aikin, to amma bai mutu da umarnin wancan. Amma yanzu kawai idan na yi maka umarni ka yi abin da yake sabo ne sai ka yi. A nan gurin sai ya zanto cewa idan larura ce ta sa a zubar da ciki, ta yadda in ba a zubar ba mace za ta cutu ko yaron zai cutu ko kaza ko kaza ko kaza, kaga nan likita zubar wanda yayi ma kyautawa yayi. Amma in ba wani larura ba wani uzuri ya zo ya zubar, kaga ya sabo. Dan haka cikin biyu ne, amma hankalina ya fi karkata zuwa ga tunda likita ne yayi aikin kai tsaye, dan ba zan zo in ce Alhaji Salihu ga bindiga harbe wani ba kawai ka harbe shi. Idan kai ka san kai ne kai kisa ba ni ne ne kisa. Ko da alƙali ya kama ni sai dai ma wani abin da ba, amma ba zai ce ni tare da kisa ba. Amma in na taimaka maka ma ka ci to mun muke kisa kenan. Kaga akwai bambanci kenan. Kuma ni ba hukuma ba ne, inda a ce ni hukuma ne, sarki ya umarni ga wani bafadansa da kewa ne har sai ya mutu. To kaga a nan gurin lallai sarki tunda hukuma ne yana da wani abu na laifi dai shi kamar shi ne ya kisa ko shi ya kisan kashe 60 cikin 100 na kisan shi. Kaga akwai bambanci tsakanin guda biyu. Amma can gurin ni ba likita ba, ni ba hukuma ba ne ba, kawai na ce likita kai abu, kai kuma abin nan ka san sabo ne sai kai. Yawwa. An ba ni wata sanarwa da na manta ban sanar da ku ba har sai lokaci bayan ya riga ya kure, dan yanzu abin da kawai ya rage mana nan gaba shine minti 3 ko 5. Cewa kuma dalilin ma kai ziyarar shine shekaru kaɗan da suka wuce baya akwai lokacin da muka taɓa kai ziyara sai muka ga akwai matsala ma ta rashin masallaci, tare da cewa ga prisoners da yawa musulmi amma ba su da ginannen masallaci da za su riƙa salloli guda 5 ko na juma'a. To da aka zo nan sai na faɗa a cikin karatu, wani bawan Allah shi ba karatun ya zo ba, kafir ya saya sai ya ji, sai ya tafi da kansa ya je ya samu hukumar gidan kurkuku din ya ce a ba shi izini shi ya gina wannan masallacin.
Allahu akbar.
Aka ce to ai sai dai ya rubuto a rubuce, kuma ya zanto ba ƙungiya ba ce, kuma ya zanto kaza ne, sai an aika Abuja, sai an yi mai duk yayi ta bi. Aka je Abujan aka dawo aka ba da dama yayi ginin. Sai kawai satin da ya wuce ya zo same ni a gida ya ce to abun nan da na faɗa a shekara ta kaza a lokaci kaza shi yayi, dan haka kuma yana fatan ni in je in buɗe masallacin a Juma'a mai zuwa gobe kenan. Da haka gobe ni zan je in yi musu Juma'a a can da izinin Ubangiji. To da haka sai ake bukatan kuma yan uwa musulmi maza da mata wanda suke da wani abu da za su bayar na sadaka, kayan abinci ne, gero, dawa, masara, shinkafa, tufafi ne, kuɗi ne, kowa ya bayar. To maza dai sun ɗan tattara Abin da suka iya. To kuma mata sai aka yi latti ba a sanar da ku kan kari ba, dan sai yau da safe ake faɗa mu cewa ya kamata kuma a faɗa muku waɗanda za su iya suke da niyyar su taimaka tun daga yanzu lokacin nan har ya zuwa dare, kafin dai gobe da safe sa iya aikowa a kawo nan masallaci. Mu kuma za mu zama wakilan ku wajen mu ɗauka mu je mu isra a can gurin da izinin Ubangiji. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah saka masa alkhairi.
Amin ya rabbal
Irin su ya kamata a yi musu addu'a, Ubangiji ta Allah ya albarkaci dukiyarsa.
Amin ya rabbal alamin.
Dan ba zuwa ya ce mun gani zan yi ba, sai bayan ya kammala kawai ya zo ce mun masallacin nan da ka tallata ka ce ya kamata a yi na gama.
Allahu akbar.
Saboda haka ka sa mana ranar da kake ganin zaka je ka buɗe mana.
Allah.
Ni kuma na bashi juma'a ta gobe.
Allah.
Har kafet da komai shi duk ya ɗauki nauyi. Haka gaskiya irin waɗannan mutanen
Allah.
sauransu. Allah ya taimaka masa.
Amin.
Don haka za ku iya bayar da taimakon ku kamar yadda aka saba. Sai dai shi wannan baya nan balantana in san cewa za su tashi ne yanzu su tara taimakon ko kuma za su aiko ne daga baya, shi bai yi bayani da ya yi cikin sa. Wannan waye ko bana ko shi ko
To wannan mutum da Allah ya saka mishi da alheri.
Ko shi a samu waɗansu masu hankali su karɓi robobin sai su zagaya.
Kuma
Ba an sa takarda guda uku kuma ku tattaro kuɗin da za ku bayar. Ke ɗauki guda ɗaya. Sai ki ba wata mai hankali kuma su ma su ɗauka haka. Sai ku zazzagaya. Ko da yake dai duka masu hankali ne insha Allah ta'ala.
Allahu akbar. To Allah ya saka masa da alheri.
Amin amin.
Kuma kafin Allah ya saka masa da alheri, kun san malamai suna cewa Ubangiji baya yin komai sai da sababi. Kar ya ga da kulli shay'in sababa. To waye sababi? Me sababin ma Allah ya saka masa da alheri. Allah sa ya daɗe yana irin wannan kiran kuma ana amsawa haka. Alhamdulillah. A aka maka Allah akwai wata ƴar uwa mai aikin kwamfuta.
Eh.
Wata ƴar uwa mai aikin kwamfuta tace rashin gaskiya ne Allah ya ta malam. Wai duk irin hotunan da mutum ya buga a jikin kwamfuta, wai ranar tashin kiyama sai an yi mutum azaba an matsa shi sai ya samo rai ya sa wa kowanne ɗaya daidai da yake da hoto na waje, ko kuma ba haka ba ne a kan makalla?
A gaskiya hoto wanda ake zanawa, sawa'un mutum ya zana ne da hannu ta hanyar abin rubutu a kan takarda, ko kuma ya yi amfani da na'ura ta kwamfuta don ya yi hoto na abin da yake mai rai, duk sunansa hoto. Ko manzo Allah ya ce za a nemi waɗanda suka yi hotuna A'yu ma khalaqtu, ku rayar da abin da kuka yi na hoto sai kun busa masa rai, bayan ku ba za su iya ba, wato kenan za a yi musu azaba ta hanyar wannan hoton. Don haka bai halatta ba sai in ya zanto wani abu ne na larura. A cikin shari'a akwai istisna'at, ababai da larura suke halattawa. To da haka wannan dai shine abin da za a lura.
Ba tare da an yi suka surutu ba dai, a zazzagaya a cikin shiru a cikin tsanaki, kar a ɗauki hankalin malam. Sai tambaya ta gaba. Wannan tambayan don da wata kila na san na so dai malam ya yi cikakken bayani ne. Tambayan ta yi yawa. Ɗaya ko saboda waɗansu sun ji cewa akwai wani kasir da yake yawo a gari kan cewa an warware maganar malam na cewa mace ba za ta iya ɗaukan Qur'ani direct ba tare da abin nan ba. Ko don haka tambayoyin suka yi yawa, wani na ce ba zan karanta ba. Na biyu kuma wai ajini tun ɗauke malam yake cewa irin wannan bai kamata a ce za a tambaya ma. To jiya an yi magana nan ɗazu ma ga Malam Musa, don Allah da Annabi a karanta mana ga Malam Musa, wai ajini in da a tashi daga sujada a dunkula hannu ɗin nan a sallah a tashi. To waɗannan irin tambayoyin da irin su da irin su duk sun yi yawa, har ma wadda ta zo din nake ki tambayi wannan ƴar uwarki za ta iya gaya miki. To saboda haka akramaka Allah, da maganar ɗaukan Qur'ani ɗin nan, da maganar su ajinu, da su cewa yaya hijabi na yara daban na manya daban da su wane, duk wannan don Allah akramaka Allah sai dan wani bayani wanda nan gaba kada sake rubuto irin wannan don Allah. Kuma in kafin mace ta rubuto ga ƴan uwanku masu zuwa makaranta ku tattauna in wani ce ƴan uwa yaya abu kaza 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 ne, a'a kaza ai kaza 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 ne, wanda suka daɗe suna zuwa ɗin.
Wato
Bai kamata kowanne a dinga komawa baya ana rawan ƴan mata a je gaba a koma baya ba. Ku tambayi ƴan uwanku da kuka sun ɗan fi ku fahimta, sai ga mutum ya warke, sai ta miki bayani ma fiye da malam wata ce ya zai miki bayani. Allah ya sa mu gane.
Game da waɗannan matsaloli guda biyu, Cewa shin mace za ta iya taba Qur'ani alhalin tana cikin janaba ko tana cikin hali na jinin al'ada ko biki, ko ba za ta taba ba? Na yi bayani akan wannan, kowa ya san bayani na kuma ya san matsayata, kuma har yanzu wannan fatawar da na faɗa a kanta nake, ban samu wani canji a kanta ba. Sannan maganan al'ajmu shi ma na yi bayani a kansa tun wani lokaci da ya wuce, kuma fatawar da na faɗa har yanzu a kanta nake, ban samu wani canji a kai ba. Shikenan kawai abin da nake.
Kuma duk wanda suke neman cikakken bayani, don Allah ga masu kaset, kowane mai kaset aka tambaye shi, ina son kaset da yi magana akan abu kaza, to wallahi da a samu kawai dai malam yayi bayani.
Kuma matsalar mu wani lokaci shine wani lokaci ba ma iya komawa zuwa ga asalin matsala. Yanzu inda zan zo in ce ga matsayata a yau, yau da daddare sai wani ya yi tafsiri ya ce abin da malam Jafar faɗa ba gaskiya ba ne, baya hana gobe kuma a sake rubutu. To kaga tunda an san matsayata a da, in na canza daga kan wannan fitar ni da kai na zan yi bayani in ce na canza. Bai kamata kuma kullum idan mutum ya ce kaza, wani ya saba mun ya ce kaza, kuma sai a ce sai an sake dawowa an ji kuma me yayi ra'ayina kuma. Shi abin da ya kamata ka yi wa kanka, kai ka huta, ka hutar da kanka, ka hutar da jama'a, ni ma ka hutar da ni, shine lokacin da nace kaza da me na dogara, wani da ya saba min da ya ce kaza da me ya dogara, sai ka je ka hada dalilan guda biyu, wanda kake ganin shi yafi ƙarfi, kai ka fi natsuwa da shi, sai ka ɗauka kai aiki da shi. Inna wannan in na ɗayan ne ka ga shi ka fito ka ɗauka kai wannan ba wani komai ne a wurina, abu ne mai sauƙi.
Sai tambaya ta gaba game da kawo goron tambayan aure. Shin yar uwa take cewa shin Allah ya ta malam, to idan mutum ya kawo za a ce miji a'a ya mayar ne? Kuma a cikin al'adu an ce akwai al'adun da suka halatta. To aka maka Allah, kamar irin nasu aure ɗin nan, wanne al'adu da wanne al'adu ne suka halatta don?
Abubuwan suna da faɗi, da an zana mun kawai a ce da mai da mai ake so shine sai in faɗa, amma abubuwan suna da faɗi haka da yawa. Ni ba zan iya cewa ga wadda ta halatta ba yanzu, ga wadda ba ta halatta ba, sai dai in ana sha'awa sai a rubuto da kaza da kaza ana yin sa aure, ya halatta ko bai halatta ba, to nan ne sai mu iya gani. Amma in ni ne zan buɗe ƙofar, to ai sai ta zama wani abu daban kuma. A ƙyale ta a haka, waɗansu sun halatta, waɗansu ba su halatta ba.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah ya ta malam, akwai yar uwata wanda ba ma shiri da ita, to amma akan tambaya da wata yar uwa ta yi har kace mata da take ta yafe mata ɗin nan wanda ta yi sata ɗin nan, har kace ita da har ta je ta nemi yafa, Allah ya saka mata da alheri, ita kuma wanda ta yafe mata ɗin nan Allah ya saka mata da alheri. To ni ma sai akwai kulli tsakanina da ƴar uwata abokin zamata, sai ne to don Allah mu yafi juna, ni dai duk abin da yake gare ni inda akwai laifi na yafe ki, amma ita ba ta ce kuma za a kara maka Allah. To yaya na gefen nan?
Ke kina da falala a wurin Ubangiji tunda har kika yi haka. Manzo Allah ya ce dukkan mutanen da ba sa shiri da juna, to mafi alherin su wanda Allah ya fi ƙauna shine wanda ya fara neman sulhu da dan uwansa. Duk wanda ya fara neman sulhu da dan uwansa bayan da an bata, to wannan shi Allah ya fi ƙauna, kuma wannan mutum shi ya fi alkhairi akan dan uwansa. Da haka kasancewar ta yi sulhu wannan bai rige ki da ladanki da ya kamata ki samu a wajen Allah ba, kina nan da ladanki a wajen Allah ta'ala.
Akramaka Allah, sai ɗan uwa masu roƙon Fatiha, kuma dai kamar da malam yake dai za mu da wannan Lahadi, alhamdulillah dai Allah ya sa dai haka din ne.
Allahumma amin. Ubangiji ta'ala ya ji kanmu, ya mana gafara, ya rahamce mu.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji ta'ala ya karɓi azumin mu da sallan mu da muke ta dare da sauran dukkan ibadojin mu, ya kuma biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi, ya kuma jikan iyayenmu da malumanmu, ya kuma jikan dukkan wani mummuni da wata mummuna.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji ta'ala kuma ya bayar da lafiya ga waɗanda ba su da lafiya din cikin mu, masu lafiya kuma Ubangiji ta'ala ya ƙara musu kuma ya sanya albarka a rayuwarsu.
Amin ya rabbal alamin.
‘Ya'yanmu gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya kare mu tare da su daga fitintunan zamani, ya kuma riƙe hannayenmu da nasu, ya ɗora mu akan tafarki wanda yake madaidaici. Ubangiji ta'ala ya yi mana rahama, ya ji kanmu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wato sai Lahadi da safe kenan don mu ƙara suratul An'am, Lahadi da safe ƙarfe 10:30 kamar yadda aka saba.
Karam Allah, suna tambaya ‘yan uwa mata, suka ce gobe in aka kawo a hannun wa za a sa abin da aka samu?
Kamar yaya? A nan za su kawo masallaci, ba za su rasa wanda za su ba ba. Amma dai ya kamata a ce yau zuwa dare dai an riga an kawo. Waɗanda ko ba su samu sun kawo ba sai gobe da safe kafin a tafi masallaci, kai tsaye idan suka zo nan za su samu ko Malam Musa ko ladanin masallaci ko dai waɗanda ya kamata cikin jami'an da ke kula da masallaci insha Allah ta'ala.
Sai kuma wani sanarwa da aka ce a gaya muku cewa rijista na masu itikafi. Daga yau za a soma rijista na masu itikafi. Ina fata an ji itikafi da ake zuwa ake yi a na goma ƙarshe ɗin nan. To daga yau za a soma rijista. Wato sai an yi rijista kenan, ba haka nan ba da mutum zai zauna ba. To Allah ya samu dace.
Girmama abokin uba ko kawar uwa, waɗannan abubuwan wajibi ne gare ka. Mahaifanka na da rai, mahaifanka sun rasu, dole ne sai ka ainihin yi wannan. Sannan sai ce wasilatur rahimin lati la rahima laka illa min qibalihima, da kuma sadar da zumuncin da yake ba yadda za a yi a sadar da wannan zumuncin in ba ta hanyar su ba. Ma'ana su ne waɗanda suke silar wannan zumuncin, in suna da rai su ke sadar da shi. Yau da suka rasu fa wannan zumuncin ya rasu, to dole ne kai ka ci gaba da sadar da wannan zumuncin da yake rayuwarsu rayuwar wannan zumuncin. To tun da kai kana da rai sai ka ci gaba da rayar da ainihin wannan zumuncin. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce da'ifun, wannan ainihin wato hadisi da'ifi ne. A ina za a je a duba da'ifancin? Sai ce a duba ad-da'ifa, silsilatul ahadith ad-da'ifa, a cikin lamba hadisi na 597, wato mujalladin ta na biyu. Sai shi Malam Jilani wanda ya sharhin ainihin al'adab al-mufrad mai Fadlullahi Samad, sai ya ainihin ce laysa fi shay'in min al-kutubi sitta, sai dai wannan hadisi ba shi a ɗaya daga cikin littattafai guda shida: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. Yake wannan hadisi ba shi a ɗaya daga cikin su. Sai marmaza al-Allamatul Albani ya mishi istidraki, wato ya ci gyaran shi, ya ce kaza qala, haka dai wai Jilani ya faɗi. Don haka sai kaga ya sa alamar motsin rai, exclamation mark, ma'ana akwai tangarɗa kenan a maganar. Wafatahu annahu fi Abi Dawuda wa Ibn Majah, ya ce ya manta abin ya kubuce mishi cewa hadisin nan yana cikin Abu Dauda da Ibn Majah. Kaga ko Abu Dauda da Ibn Majah ɗaya ne daga cikin kutubu sitta. Haka kuma wannan hadisi al-Imam Ahmad da Ibn Hibban dukkanin su sun ainihin fitar da shi. To da'ifancin da ke cikin wannan hadisi shine wannan mutumin baban ainihin Asidu ɗin nan mai suna Aliyu ibn Ubaid, da aka ce an abi, da yake akhbarani Asid ibn Ali ko ibn Ubaid. To shi Aliyu dan Ubaid din to shine mutumin da yake mai rauni. Al-Imam Az-Zahabi ya ce la yu'rafu, ba a san shi ba, ma'ana mutum ne majhulul aini. An gane wannan da kyau ko? To sai Ibn Hajar shi kuma da ya zo cikin Taqrib sai ya ce maqbulun. Ina ma'ana in Ibn Hajar ya ce maqbulun? Ai maqbulun inda al-mutaba'a, in an samu wani sun ruwaito tare to sai a karɓa, an ko shi kaɗai ne fa to ainihin ba za a karɓa ba. Ina fatan jama'a sun gane wannan. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن عاصم عن أبي صالح عن أبي هريرة قال ترفع للميت بعد موته درجته فيقول أي رب أي شيء هذه؟ فيقال ولدك استغفر لك. الله أكبر. Yace Ahmad ɗan Yunus ya ba mu hadisin da ya ce Abu Bakr ya bashi, shi kuma ya ba su wannan hadisi. Abu Bakr ya ce ya karɓo daga malamin shi Asim, Asim kuma ya ce ya karɓo daga ainihin wato nashi malamin Abu Salih, Abu Salih ya ce ya karɓo daga ainihin Abu Huraira, Abu Huraira ya ce turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu, mamaci bayan mutuwar shi sai ya ga ana ɗaukaka darajar shi, yana kwance a kabari sai ga kullum ana ɗaga darajar shi, ana ɗaga darajar shi. Sai abin ya kama shi da mamaki, ya ce fa yaqulu ay rabb, ya ce ya Ubangiji, ayyu shay'in hadhihi, ta ina nake samun waɗannan ɗaukakuwar daraja? Gashi ba wani aiki nake ba, kullum sai daraja ta sama take, sai ci gaba nake, sai mukami nake samu na rahama. Fa yuqalu, sai Allah yake, sai a ce da shi wala duka astaghfara laka, ai ɗanka ne ya roƙa maka gafara.
Gafara, duk sa'ad da kake roƙa wa mahaifinka gafara ɗin nan, Allah na ƙara ɗaukaka darajar shi a aljanna. Duk sanda kike roƙa mahaifiyarki daraja, Allah na ƙara ɗaukaka darajarta. Duk sanda kike roƙa mahaifinki daraja, Allah na ƙara ɗaukaka darajar shi. Duk sanda kake ƙara roƙa mahaifiyarka rahama, Allah na ɗaukaka darajarta. Dan Allah, menene yawun bakinka ne zai kafe? Yo to ko juye ake wa bakinka ba ka rinka yin juye ba na bakin mai ana kai dan ka roƙa uwarka gafara ko ubanka? Balle yawon ba kuɗi za ka biya ka siya ba. Kawai in fa ka buɗe baki ka ce Allah ka ji kan babana ko Allah ka ji kan babata, minti nawa ne wannan? Awa nawa ne? Ya wuce saƙon 2 ne ma? Allah ka ji kan wane, iyakar ta kenan fa. Ba wai sai ka ja yasin ba, sai ka ja falaki da nasu, sai ka kulu wallahu ahad. Kana dubi gashi nan Allah ya koya mana, sai da ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wai roƙon gafara ma da zaka yi iyayenka dan kar kai kuskure a cikin harkar, sai da Allah madaukakin sarki ya koya maka yadda zaka faɗi. In ka tashi addu'a ka ce Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka yi min tarbiyya ina ƙarami, Allah ka ji kansu. Dan Allah wannan addu'ar awa nawa za ta ɗauka, minti nawa za ta ɗauka? Yanzu a wuni ba za ka iya so 100 ba? Duk sanda ka nisa ka nisa ka ce Allah ka ji kan babana, Allah ka ji kan babata, Allah ka ji kan iyayena, iyakar ta kenan fa kalmar ba. Kai ɗin nan da kake ganin ta mai sauƙi, amma ka ji fa kalmar haka za su rinka ganin daraja na ƙara sama, daraja na ƙara sama aljanna. Da sun bincika yaya sai ce ɗan kai roƙa maka. Dan Allah jama'a, mutumin da bai samu ɗa ba zai yi kuka ko ba zai kuka ba? Zai yi kuka, amma to kuma in ya samu ɗan daidai ne bashi babu tarbiyya. Kana jin baka tarbiyyar ɗanka ba, ya je ya sha shalisho, idon shi ya kaɗa kamar jan doki, ta yaushe zai iya buɗe baki ya ce Allah ya gafarta maka? Ya ma san da kai a duniya? Ya je ya shaki man fetur, ya sha shalisho, ya buga ganja a kan shi, yaushe zai buɗe baki ya ce Allah ya gafarta maka? Ashe kamar yadda za mu zo mu ɗan samu gaba mu tattauna nan.